Akhafu, ina jin tsoro, ina saitu rabbi, in na saba ma Ubangiji na, azaba yaumin azim, azabar wani yini wacce take mai girma. Shine Allah yake cewa qulillaha a'budu.
Qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini.
Qul, ka ce Allah a'budu, Allah shi zan bauta mawa, ba wanda ke da haƙƙin in bauta masa sai Allah subhanahu wata'ala. Mukhlisan lahu dini, ina mai tsarkakewa ga addini. Ya ku bayan Allah, duk wanda ya ibada ba dan Allah ba, ba dan neman yardar Allah ba, to ya sani idan alkiyama ta tsayu, Allah bai son ibadarsa, Allah bai karɓi ibadar da yi ba. Wata rana mala'ika Jibrilu ya zo majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya gama abin da zai yi ya tafi. Sai wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi manzon Allah, ya ma'aikin Allah, menene tsantsar ikhlasi? Wani abu ne idan na yi na yi dan Allah, dan neman yardar Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka bari mala'ika Jibril ya dawo in tambaye shi. Mala'ika Jibril ya dawo, annabi ya tambayi mala'ika Jibril, menene tsantsar ikhlasi? Wani abu ne idan na yi shi na yi dan Allah? Sai mala'ika Jibril ya ce, bari in tambayi mala'ika Israfilu. Mala'ika Jibril ya je tambayi mala'ika Israfil. Mala'ika Israfil ya ce mala'ika Jibril, waye maka wannan tambaya? Ya ce shugaban halittun Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce to ba a baki na zaka ji wannan amsar ba. Amsar daga bakin wato Allah ne zai aiko ka ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril sai gashi kuma Allah ya aiko shi, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah ya ce a gaya wa manzon Allah, al-ikhlasu sirrun min sirri. Allah ya ce yi dan Allah wani sirri ne daga cikin asirai na. Yi dan Allah wani sirrin Allah ne. Allah yana jefa shi a zuciyar bawa wanda Allah yake so. Duk wanda kaga yana yin abu dan Allah, to Allah yana son shi. Allah ka ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu. Allah ka sa aikin da muke karɓaɓɓe ne a wurin Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu mu yi dan Allah, mu yi dan neman yardar Allah subhanahu wataala. Abu na biyu cikin umarnin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda tara, wal adlu fil ghadabi war rida. An umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yin adalci lokacin fushi da lokacin yarda. Duk halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinci kansa, to ya zamto mai adalci da lokacin fushi da lokacin yarda. Wannan kuma Alkur'ani ya tabbatar mana da haka wurare daban-daban. In za mu yi magana, Allah ya ce wa iza qultum fa'dilu.
Wa iza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdillahi awfu zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun.
Allah ya ce wa iza qultum, idan za ku yi magana, fa'dilu, ku yi adalci. Duk wanda za ka yi magana da shi, to kai masa adalci. Kai masa adalci walau kana za qurba, ko daga makusantanku ne. Wa bi ahadillahi awfu, alƙawarin Allah mu cika. Zalikum wasakum bihi la'allakum taqiluna. Wannan wasiya ce Allah ke mana wasulci da ita, tsammanin za mu zamto masu hankali. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina.
Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani. Allah yana magana da mu'mine, Allah ya sa muna cikin su. Kunu qawwamina lillahi, ku zan masu tsayuwa ga Allah. Shuhada bil qisti, kuna ba da shaida ta adalci. Duk abin da za ku ba da shaida a kansa, ku yi adalci. Shuhada bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Karkiyayyar ku da wasu mutane ta hana ku ku yi musu adalci. Baka san wani ka ki masa adalci. Allah ya hana wannan. Allah ya hana. I'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Allah ce ku yi adalci, shi zai kusanta ku da jin tsoron Allah. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna. Allah mai ba da labari ne da abubuwan da muka kasance muna aikatawa. Akwai 'yar uwata, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi.
كونوا قوامين بالقسط شهداء لله.
Law ala anfusikum.
A ita na fara
Ba ita ka kawo ba.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabina.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
In yakun ganiyan aw faqira.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
La tattabi'u
فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
So yake mai da ni suratul ma'ida, kuma ya kawo waccan a farko. Ta suratul nisa'i, Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ina masu imani? Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, Allahumma ja'alna minhum. Ya ku wadanda kuka yi imani, kunu qawwamina bil qisti, ku zamto masu tsayuwa da adalci, shuhada lillah, kuna ba da shaida ga don Allah, walau ala anfusikum, ko da a karan kawunanku. Kai wa kanka adalci, in kayi laifi ce kayi, ba zauna lafiya ba. Idan ba kai ba, in za a ɗan yanko wata azabar lahira ba ta duniya ba a yi maka, kaka amsa. Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah, ku zama masu tsayuwa da adalci, kuna ba da shaida ga Allah, walau ala anfusikum, ko a karan kawunanku, awil walidaini, ko ga iyayenku, wal aqrabina, ko ga makusantanku. Iya kun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. In sun kasance talakawa ko sun kasance mawadata, fallahu aula bihima. Allah shi ya fi cancanta a dubi girmansa fiye da waɗannan talakawan ko mawadata. Allah madaukakin sarki ya ce fala tattabi'u hawa an ta'dilu, kar ku bi son zuciya ku ƙi yin adalci, ku bi son zuciya ku ƙi yin adalci. Wa in talu aw turidu, in kuka bauɗe ko kuka juya baya, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah ya kasance dangane da abubuwan da kuke aikatawa mai ba da labari. Yan uwa al'ummar musulmi, saboda girman adalci da matsayinsa, Allah da kansa yake umarnin ai adalci. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Na'am. Inna Allaha ya'muru bil adl. Allah da kansa yake umarni ai adalci. ‘Ya'yanka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha wa adilu fi auladikum. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin ‘ya'yayenku. Kar ka fifita ɗan amarya akan ɗan uwar gida, ko ka fifita ɗan uwar gida akan ɗan amarya. Ka kashe kanka, ka raba gidanka, ka kunna wutar da ba za ka iya kashe ta ba a cikin gidanka. Matanka, Allah madaukakin sarki ya ce kai musu adalci, har man ka ji tsoron ba za ka yi yin adalcin ba, a wuri guda ɗaya. Wa in khiftum alla tuqsitu
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ta'dilu Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci dangane da lamarin marayu ba, fankihu, ku aura, ma tsaba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi daga mata, masna ko biyu, wasu lasa ko uku, wa ruba'a ko huɗu. Sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci a tsakanin matayenku ba, Fawahida, Allah ya ce auri kwara ɗaya. Zauna da matarka kaman gidan Vespa, wannan ba haramun ba ne. Domin masu aure auren nan waɗanda ba su iya ciyar da matansu, ba su iya shayar da matansu, ba su iya tufatar da matansu, ba su iya ɗaukar responsibility na karatun 'ya'yansu, abincin 'ya'yansu, makwancin 'ya'yansu, lafiyar 'ya'yansu, hankulan 'ya'yansu, za su yi wa Allah ƙarin bayani idan alkiyama ta tsayu. Ya ije wannan matar a unguwar gabas, wannan matar tana arewa, wannan tana yamma, wancan na kudu. In an zo dandali ya ɗau ƙafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya. Ina da yara 37 yanzu. He talewa yake kamar ɗan wajen talatu. A 37 nan fa bai iya ci da kowa, bai iya shayar da kowa, bai sa kowa a makaranta ba, bai kai su wurin sana'a ba. Wasu sun zame mai bala'i, sun zame ma family bala'i, sun zame ma society bala'i. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi magidanta ku ji tsoron Allah. Wani matarsa sai ta yi wankau za ta ci abinci, wata sai ta yi sirfau da dakau za ta ci abinci, wata sai ta je aikatau sa'annan za ta ci abinci. Kai kana so ka shiga aljanna kuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya tambaye shi, menene haƙƙin matan ɗayan mu a kansa? Annabi ya ce ya ciyar da ita idan ya ci, ya tufatar da ita in ya tufato, kada ya bugi fuskarta, kar ya walakanta ta. To yau sai kaga mutum yana aiki, kila ma gadi yake yi, mai gadi waye tara mata huɗu. Da kai magana ci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukafi'u bikum al-umama yawm al-qiyamah. Annabi ne ya faɗi, ku yi aure ku haifafa, zan yi alfahari da 'ya'yan ku ran tashin alkiyama. Amma ku sani wallahi annabi ba zai yi alfahari da ɗan sholi ba, annabi ba zai yi alfahari da ɗan wiwi ba na nan duniya, annabi ba zai yi alfahari da ɓarawo ba, annabi ba zai yi alfahari da informer ba, annabi ba zai yi alfahari da kidnapper ba, annabi ba zai yi alfahari da haya kila ba. Duk wani ɗan iska fajiri mujrimi, wallahi annabi ba zai alfahari da shi ba. Ku ji tsoron Allah. Wani bulbul mulmul luwai luwai, amma in ka gama ta shi zaka ɗauka uwar shi ce. Wallahi ba yi wa mata adalci. Abun bakin ciki, abun ban haushi. Su ya kamata a ce suna samun hutu. Jama'a don Allah, su ake fitar da jinin haila a jikinsu? Kai ko tsargiya baka yi fitsarin jini. Yanzu don Allah jama'a, da wacce take fitar da jini a jikinta da wanda bai fitarwa, wa ya kamata ya sha ti da madara? Mai fitar da jini. Ko madara za ta dan dawo da jinin da ya fita. Su ake jinin biki? Mata ne fa. Bayan ta haihu, jinin da ke fita a jikinta, in kai ya fita a jikinka to sai shika. Tsakaninmu ga Allah, su ake ɗaukan ciki? Wata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wata ma sai ya cika 10, wata Shekarau, wata kwantacce. Tsakaninmu da Allah, wa ya kamata a ce sun ji daɗi? Ku daga murya ku ban amsa. To amma wani bai cin abincin gidansa, saboda shi ya san abincin ba zai ciwu ba. Da safe yana da rumfan shantinsa, da rana maman Iyabo da kaga yana ɓata rai, maman Iyabo bata fito ba. Kafin ya koma gida akwai mai soya doya da kwai da ɗan balangu a gefe, sai ya ciye nak, sai ya zo ya shiga cikin gida. Miyan gidansa yanda ka san yawun doki. Matarsa in ta ci nama da ƙaramar sallah, ta ci da babbar sallah, sai in kwanan wata gafiya ne ya ƙare ta zo gitawa aka tafka mata taɓarya, to shine za ta ci wani abu. Ka gaya min yadda za a yi matarka ta ciji wata ba a yi mata allurar tetanus ba. Ai alaƙar da Allah ya halicci baki da haƙori nama ne. Ba wani sirrin da ke cikin haƙora illa a tauna me? Nama.
Muna roƙon Allah, duk cutar da za ta raba mu da cin nama, Allah ka raba mu da ita. Ya Allah, duk larurar da za a ce yau banda nama, Allah ka raba mu da ita. Malam, nama bala'i ne wallahi. Wallahi nama ni'ima ne malam. Shine ko ba magi ya sunansa nama malam. Kai ko ba gishiri ba, akwai wani gishiri da Allah ya ije a jikinsa, inda ya ji wuta ya gasu magashiyan. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin matayenku. To adalcin da Allah yake nufi a tsakanin iyalai, ciyar da su, shayar da su, tufatar da su, koyar da su addini, kula da haƙoƙinsu. Amma daidaita soyayya, yanda kake son uwar gida haka kake son tsakar gida, haka kake son mabi da tsakar gida, haka kake son amarya. Allah da kansa ya ce walan tastati'u.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Inna Allah kana gafurar
فإن الله كان غفورا رحيما.
A suratul nisa'in dai Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i. Ba zai taɓa yiwuwa ba ne ku daidaita adalcin soyayyar da kuke wa matayenku, walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin yin haka, ba zai yiwu ba. Abinda Allah ya hana, fala tamilu kullal mail, kar ku karkata zuwa ga dukkanin karkata, fa tazaruha kal mu'allaqa, ku bar wata kamar ratayayya, ya wulaƙanta ta, ya tozarta ta saboda yayi amarya. Ita ta san shi tun yana saurayi, ita ta yaƙuri da talaucinsa, ya zazzage mata duk ƙarfinta, ta haifa masa yara 10. Yau duniya ta samu, yau babu wacce zai wulaƙanta sai ita. Allah ya hana. Annabi Muhammad ya ce man kana lahu imra'atani, duk wanda ke da mata biyu. Annabi ya kira biyu ne domin su ne mafarar ƙirga, don ko Qur'ani ma cewa yi ma tsaba lakum minan nisa'i masna, biyu. Mai uku ya shiga wannan hadisin, mai huɗu ma ya shiga wannan hadisin. Famala ila ihdahuma, ya karkata zuwa ga ɗaya. Annabi Muhammad ya ce zai tashi ran tashin alkiyama ɓarin jikinsa baya aiki. Allah ka kare mu. Duk wanda bai adalci tsakanin matansa, adalcin da Allah ya ɗora masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai tashi ɓarin jikinsa baya aiki. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku zamto masu adalci. Duk abin da za ku yi hukunci ne tsakanin al'umma. Inna Allah ya'murukum bil adli wal inna
إن الله يأمر بالعدل، إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Inna Allah ya'murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha. Allah na umurtar mu mu mayar da amana ga masu ita. Wa idza hakamtum bainan nas, in za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, Allah ce ku yi hukunci na adalci. Wannan musulmi ne ko kirista, kai masa adalci. Wanda kake so ne ko wanda baka so, yi masa adalci. Ai wata hadisa ta faru zamanin Annabi Muhammad akan wasu mutane guda uku. Ɗaya sunansa Tu'umat ibn Ubayrik, ɗaya sunansa Qatada ibn Nu'manu, ɗaya sunansa Zaid ibn Samin al-Yahudi. Duma ya shiga gidan Qatada ya sace masa silken yaƙi da garin alkama. Qatada ya tashi za a yabi gari, ai abinci babu gari babu silke. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya barwa Allah. Ya kintsa zai tafi nemo abin da za a ci, kawai sai ya ga shaidar gari dis dis dis, ya dinga bin sahun gari har gidan makwabcinsa Dumat ibn Ubayrik. Larabawa gidajensu a da Kamar gidajenmu ne na ƙauye. Idan ka je ƙauye zaka ga daga gidan wannan zaka shiga gidan wannan, zaka shiga gidan wannan. To su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashiddau alal kuffar ruhama'u bainahum. Ya sallama da Doma. Doma ya fito ya ce idan zaka yi amfani da silken ne, tunda yanzu zaune ake lafiya, ni ba ni garin, garin ne matsalata. Ya ce wani silke, wani gari? Ya ce an shiga gidana an ɗauke min silken yaƙi da gari, to ina ce kai ne. Ya ce ba shi ya ɗauka ba. A wani ƙaulin haddar rantsuwa. Sai barwa Allah. Yana fitowa sai ya ƙara ganin shaidar gari. Ya dinga bin shaidar garin nan har gidan Zaidu ibn Thamin al-Yahudi. Zaidu kuma ba Yahudi ne. Yana zuwa ya kwankwasa wa Zaidu. Zaidu na fitowa, Katada sai ya shaƙe shi. Barawan banza, bara fito man da gari na. Yace ban taba sata ba. Yace gashi shi ba musulmi ba ne, amma bai taba sata ba. Yace zaka fito min da gari na ko kuwa sai jikinka ya gaya maka? Yace wallahi ban satan maka gari ba, amma tabbas akwai gari a gidan nan da silke. Yace garin nawa ya taso daga gidana ya zo gidanka? Yace ijiya aka ba. Wai baka ijiya? Yace Domata ibn Ubayriq. Duma kuma dan kabilar Banu Zufur ne. In dai bala'i kake so ka gani da shadda da wasali sama, to ka je ka tabo familin su. Allah ya ji kan malam Kalarawi, ya ce su 'yan China kenan. Ya ce shi Duma kabilar 'yan China ne. Allah ya yafe masa, wannan ijtihadi ne na malam. Ka san duk gari, duk unguwa akwai irin wannan gidajen. Hannan unguwar Rimi akwai irin wannan gidan bala'in. In ka tari mutum ɗaya da bala'i, mutum 40 su fito kafin sauran su dawo daga kasuwa. Yana cewa Duma ne, sai ka tada ya istirja'i, ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tsaya ana ta takaddama. Kawai wani ya tashi ya je ya samu Domata ibn Ubayriq, ya ce ga Katada can an kama shi yayi sata, ya kuma ce kai ka bashi ijiya. Duma ya ce yau akwai bala'i a garin nan, yau garin nan akwai masifa. Kai da mutanen gari suka ji wannan rigimar za ta barke, ga Bayahude, ga kabilar Zufur, Banu Zufur, ‘yan uwan Duma, sai hankali ya tashi. Ina mafita? Aka ce a zo wurin asalin jagaba mai gida Annabi Muhammad. Raba gardama shine kada zai raba wannan rigimar. Aka kwaso ƙara sai gaban Annabi Muhammad. Aka ba Annabi labari. Annabi ya saurari Toma, ya saurari Katada, ya saurari Zaidu. Aka ɗau tsawon lokaci a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai yanke hukunci ba, domin Allah bai ce komai ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ku tafi gobe ku dawo. Annabi ya ba su lokaci. Wannan ne dalilin da yasa da da'i da mudda'i, mai ƙara da wanda ake ƙara, idan suka zo gaban alƙali, alƙali na sauraron wanda ya kawo ƙara, ya saurari wanda ake ƙara, cikin ikon Allah sai kaga Allah ya fahimtar da shi wanda bai da gaskiya. Wannan ka'ida ce ta Allah subhanahu wataala. Amma hikima irin tamu ta alƙalai sai a ɗaga a ce ku dawo rana kaza. Kila kafin ranan a samu sulhu tsakanin wanda ya kawo ƙara da wanda aka kawo ƙara. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su su tafi su dawo washe gari. Yan uwan Du'uma suka kira mitin, aka kwana ana mitin. Suka ce idan muka yadda gari ya waye muka tafi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama za a ji kunya. Dan uwanmu ne ya sata tabbas, kuma goban Allah kai mu wahayi zai sauka. To a ce wahayi ya sauka ga mu muna zaune, abun kunya ya kai abun kunya, yanzu ya za a yi? Sai wannan kanzagi ya ce a bashi, ya daga hannu. Wannan matsala ce mai sauƙi, in Allah da zan fahimtar da Annabi Muhammad. Wai kaji shine zai fahimtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zan fahimtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lauyoyi kenan, masu baka coat, san masu suit.
In ji 'yan boko. E, coat ɗin ma dole sai mun faɗe ta, to suit. Allah ka gafarta mana. 'Yan uwa al'ummar musulmi, gari ya waye, Allah bai saukar wa annabi da wahayi ba. Lokacin zama yayi, Allah bai saukar wa annabi da wahayi ba. 'Yan uwan Ɗu'uma aka yo zuga, 'yan uwan Katada aka yo zuga, Yahudawan Madina suka cika majalisar Annabi Muhammad su ga yaya za a yi musu adalci ko ba za a yi musu adalci ba. An cika majalisar manzon Allah, ga wahayi bai sauka ba. Wannan ɗan kanzagi ana zuwa ya ce, "A ya Rasulullah, yanzu ka yadda a ce Ɗuma ne ya sata? Ai an ci mutuncin Ɗuma ya Rasulullah. Kai ma an ci mutuncin ka ya Rasulullah. An ci mutuncin musulunci ya Rasulullah. Me Bahuda ba zai iya yi ba? Ai Bahuda zai iya sata, dama sun yi yayi." Annabi ya buɗe baki zai yanke hukunci, sai ga mala'ika Jibril ya sauka. Mala'ika Jibril nan da ya tashi sauka, 'yan uwa al'ummar musulmi, sai da ya sauka da aya ɗaya bayan ɗaya, aya dozin guda, aya 12, dan a tsarkake ba Yahudi ba shine barawo ba. Aya ɗaya bayan ɗaya, aya guda nawa? Guda 12, dozin guda cikin Suratul Nisa'i. Ba mu ɗaya bayan ɗaya. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله.
Wala takun
ولا تكن للخائنين خصيما.
Ita wannan inna anzalna din guda huɗu ne a cikin Alkurani idan ban manta ba, amma ba mahallin su ba ne. Shi yasa za ku ga yana dan rudewa haka. Mai ilaika guda biyu ce, mai alaika guda biyu ce. Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq, lalle mun saukar maka da wannan Alqur'ani da gaskiya, litahkuma bainan nasu, dan kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka. Duk abin da baka gani ba ya Rasulullahi. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zamo mai husuma ga waɗanda suke maha'inta. Ka ba su dama su je washe gari su dawo, sun zauna sun yi mitin, har wani ya zo ya gana da kai. Wannan damar da ka bashi ya gana da kai, wastaghfirillah.
واستغفر الله.
Allah ya ce ka roki Allah gafara ya Rasulullahi, saboda me?
إن الله كان غفورا رحيما.
Inna Allah, lalle Allah, kana gafurar rahima, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wala tujadil.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم.
Wala tujadil, karkai jayayya, anil ladzina yakhtanuna anfusahum, ga waɗanda suke ha'intar kawunan su.
إن الله لا يحب من إن الله لا يحب كل إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Man kana khawwanan Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, baya son, man kana khawanan, wanda yake maha'inci, asiman, mai yawan sabo. Yastakhafuna minan nas.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم.
Yastakhafuna minan nas, suna jin kunyar mutane su fito a ce dan uwansu barawo ne. Wala yastakhafuna min Allah, amma ba su jin kunyar Allah, huwa ma'ahum, Allah yana tare da su a yaushe?
وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. وكان الله بما يعملون محيطا.
Idh yubayyituna, yayin da suka daraita suna mitin, ma la yarda min alqawli, ga abin da Allah bai yarda da shi ba. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Allah ya kasance dangane da abin da suke aikatawa ilimin Allah na kewaye, Allah ya san duk abin da aka yi. Sai ya ce me?
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Ha antum haula'i, ga ku ya ku yan uwan Doma, jadaltum anhum fil hayati dunya, ku ce jayayya akan dan uwanku, ku ce jayayya a nan gidan duniya, ku ne lauyoyinsa, ku ne san san ɗinsa. To in kun ba shi kariya a duniya, fa man yujadilu
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Fa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyama, wa zai jayayya a gaban Allah ranar tashi alkiyama? Ku gaya mun shi. Amma yakuna alaihi wakila, waye sai ya zama wakilin wani a gaban Allah? Waye san? Waye lauya? Kai ka isa ka yi jayayya a gaban Allah idan alkiyama ta tsayu?
Wa man ya'mal su'a.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wa man ya'mal su'a, duk wanda ya aikata wani mummunan abu, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirullah, ya daga hannu ya ce Allah na tuba, yajidillaha ghafurar rahima, zai samu Allah mai gafara mai jin kai. Wa man yakasib
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه.
Wa man yakasib isma, duk wanda ya aikata wani zunubi, fa inna ma yakasibuhu ala nafsi, bai aikata ma kowa ba sai kansa. Ba za a iban ma babanka zunubin ba, mamaka ba za a iban mata ba, wanka ba ruwansa, kaninka ba ruwan shi, yatta ba ruwanka, kanwaka ba ruwanta, dan da ka haifa ko matarka, ba ruwan wani. Kai ka aikata zunubi, kai za a tara wa kayanka. Wa man yakasib isman fa inna ma yakasibuhu ala nafsi.
وكان الله عليما حكيما.
Wa kana Allah, Allah ya kasance aliman masani ne, hakiman kuma Allah gwani ne. Wa man yakasib khati'a.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Wa man yakasib khati'atan aw isma, duk wanda ya aikata wani kuskure ko wani zunubi, summa yarmi bihi bari'a, sannan ya yaba ma wani barrantacce, wanda ka yaba ma wannan kafiri ne, wanda ka yaba ma wannan musulmi ne, faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Hakika ka kirkiran ƙarya da zunubi bayyananne ka dora wa kanka. Kaga mahallin shari ya fita. Wa man yakasib khati'atan aw isma, wanda ya aikata wani kuskure ko wani zunubi, summa yarmi bihi bari'a, ya yaba ma wani barrantacce wanda bai ji ba bai gani ba, faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Hakika ka kirkiran ƙarya da zunubi bayananne ka dora wa kanka. Annabi Muhammad ya ce babu wata halittar Allah da Allah ya halice ta da nauyi da wari kamar zunubi. Ba abin da ya kai zunubi nauyi, ba abin da ya kai zunubi wari, kuma ba babban musiba irin yi wa mutane sharri. Annabi Muhammad ya ce inna sharran nas manzilatan inda Allah yawmal qiyamati wa man tarakahu an-nasu ittiqa'a fuhshi. Wanda masaukinsa yafi na Fir'auna muni, Hamana, Qaruna, Bukhtu Nasar, Quddar, Daqa, Yanusa, Abu Jahl da Abu Lahab, shine wanda mutane suka guje shi saboda sharrinsa. Ku ciyayi wa mutane sharri, ku ciyayi wa mutane sharri. A Facebook ka rubuta ƙarya ka tura, a TikTok ka faɗi ƙarya ka tura, a Instagram, a WhatsApp ka faɗi ƙarya, kai ma wani sharri ka tura. Faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Walaula fadlullahi
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء.
Anzala Allahu alayka
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Aka ƙara dawowa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaula fadlullahi alayka, in ba dan falalar Allah da ya saukar a gare ka ba, wa rahmatuhu, da rahmarsa, la hamma ta'ifatun minhum ay yudilluk. Ai wannan tawaga sun himmatu da su ɓadda kai. Wa ma yudilluna illa anfusahum, sai dai ba su iya ɓadda kai komai sai kawunansu. Wa ma yadurrunaka min shay, ba su iya cutar da kai da komai. Wa anzalallahu alayka alkitaba, Allah ya saukar maka da alqur'ani, wal hikma, da hadisi, wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, kuma falalar Allah a gare ka abaci wacce take mai girma. Sai Allah ya ce:
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Yaf'al zalika ibtigha'a mardati.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, mafi yawan tarurruka da ake yi babu alkhairi a cikin su. Ba an cika majalisar manzon Allah ba?
To taron da ke da alkhairi, illa ma namara bi sadaqatin, sai taron da ake umarni da yin sadaka.
Taron su da suka yi suka kwana suna ne.
Wato taron da suka yi suka kwana suna meeting na family, babu alkhairi a irin wannan taron da duk wani taro makamancinsa. Illa ma namara bi sadaqatin, sai taron da aka yi umarni da sadaka, nau ma'arufin, ko aikin alkhairi, nau islahin bainan nas, ko sulhu a tsakanin mutane, irin taron da aka yi a majalisar Annabi Muhammad, to shine taro mafi alkhairi, irin wannan zaman da muke yi. Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillahi, duk wanda ya aikata haka saboda neman yardar Allah, fa sawfa nutihi ajran azima. Allah ce da sannu za mu bashi lada wanda yake mai girma, amma wanda ya saba.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى.
Unguwarsu.
نوله ما تولى ونصله جهنم.
La hawla wala
وساءت مصيرا.
Wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma wannan manzon Annabi Muhammad, min ba'di ma tabayyana lawul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi tafarkin da ba shi mu'minai suka bi ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta shi da abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, za mu kona shi a wutar jahannama, wa sa'at masira. Allah ce tir, wutar jahannama ta yi muni ta zama koma. Allah ka kare muka saba yan wutar jahannama ba ne mu. Sai Allah ya ce
Ai sun cika 12. Sai dai to. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wa man yushrik billahi.
ومن يشرك بالله فقد افترى ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Lokacin da wannan hukunci Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya zartar da waɗannan ayoyi guda 12 da Umat ibn Ubayriq, Qur'ani ya tabbatar kai barawo ne, me ya kamata kai? Ba ka tuba ka yadda ba? Sai ce sam. Hasali ma sai ya gudu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aje a auna da garin da silken ya kai a datse hannunsa, aka je aka auna ya kai. Fafarra kawai sai ya gudu. Waka fara kuma ya kafirce, ya yi ridda, wadda khala nara, kuma ya shiga wuta. Su kuma ƴan uwan Zaid ibn Samin al-Yahudi gaba ɗaya, saboda adalcin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya musu, fa aslamu, gaba ɗaya sai suka musulunta. Faqulu, suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, mun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne. Dalilin me? Adalci. To wannan shi muka rasa, kuka ga al'umma sun shiga masifa, sun shiga bala'i. Babu abin da ya tsayi da sama ta zauna daram dam dam, ƙasa ta zauna daram dam dam, wallahi sai adalci. Ka ku ga har kirari Allah yayi wa sama, was sama'a banainaha bi aidi.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Allah ya ce was sama, ita wannan sama, banainaha bi aidi, mun gina ta da wani irin ƙarfi. Wa inna la musi'una, Allah ce idan muka so mu yalwata abu mun iya yalwata shi. Ita ko ƙasa, Allah ya ce wal arda farashnaha.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Allah ya ce wal arda, ita ƙasa, farashnaha, mun shimfiɗa ta, fa ni'mal mahiduna, madalla da shimfiɗar da muka fa madalla da masu shimfiɗa. Ƴan uwa al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah, mu zamto masu adalci har a marayunmu, marayun da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu a cikinmu. Allah ya ce mai musu adalci, wala taqrabu malal yatimi illa billati
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Aufu bil ahdi.
وأوفوا بالعهد.
Wa awfu al kayla wal mizana bil qist.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط.
لا نكلف.
لا نكلف نفسا إلا وسعها.
وإذا قلتم.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
وبعهد الله.
وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi, kar ku kusanci dukiyan marayu, suratul an'am, illa billati hiya ahsan, face sai da kyautatawa, hatta ya buluga ashidda, har su kai cika ƙarfin su.
Wa auful kaila wal mizana, Allah ce ku cika ma'auni, ku cika sikeli, bil qist, da adalci. La nukallafu nafsan illa wus'aha, ba ma dora ma wata rai abin da yafi karfinta. Wa idza qultum fa'dilu, in za ku yi magana ku yi adalci, walau kana za qurba, ko daga makusantanku ne. To ƴan uwa al'ummar musulmi, tunda mun zo kan bayani akan adalci, to mu ma mu yi wa kanmu. Nan da kuke ganin mu akan wannan kujera, wallahi za mu iya yin daidai, za mu iya yin kuskure. Kuma duk inda muka yi kuskure, mu ƙofa a buɗe take mu amsa. A daidai wannan gaba ina ƙara addu'a ga ɗan uwa abokin da'awa, Samahatu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka wa Malam Musa Yusuf Asadus Sunna da alkhairi. Ina yi wa malam wannan addu'a ne bisa wani kuskure da ya ga na yi. Kuma wannan ita ce ukhuwa islamiyya, ita ce ‘yan uwantaka ta musulunci. Karatun da muka yi, wanda daga shi sai na wancan satin da ba mu samu damar yi ba, na daga hannu na yi addu'a ko Allah ya azurta mu da manyan kuɗi mu sayi manyan bindigogi. Wannan kuskure ne, ɓacin rai ne da baƙin cikin yanda ake kashe ‘yan uwanmu ba a ɗauki mataki ba. Ko gwamnatin tarayya ita ba da dama mutum ya sai makami, ko bata bayar ba? To amma akwai ƙa'ida na me? Na lasin. Duk wanda zai sayi bindiga, da Allah ya je ya lasin. Dan a wancan karatun na ce ko da lasin ko babu, ko kuskure ne. Eh, kuskure ne, wallahi kuskure ne. Eh, duk wanda zai sai makami ya yi lasin, ya bi ka'idar da gwamnati ta tanaza, saboda muna cikin wani lokaci ne mai haɗari, lokaci ne mai haɗari. Kuma duk wanda bai iya yadda yana kuskure, to wannan rashin yaddan ma kuskuren ne. Saboda haka wannan kalma ina ƙara maimaita ta, yana daga cikin ajizanci na ɗan adam. Kuskure ne tare da zafin kisan bayin Allah da ake yi, shine ya fisge ni da sace su. Saboda haka duk wanda zai tanaji makami ya tanaza, amma ya bi ka'idar da gwamnati ta ce a bi. Wallahu a'lam. Wa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba. In za ku yi, da Allah ya haƙuri Allah ramma, idan za ku yi magana fa'adilu, ku yi adalci, walau kana za qurba, ko daga makusantanku. Ku yi wa kanku adalci. Saboda haka ni na wa kaina adalcin, ina roƙon Allah ya anshi wannan adalcin. Ina ƙara addu'a ga mai girma madakin Zazzau, Alhaji Muhammad Muniru Ja'far, shi ma yana daga cikin waɗanda suka jawo hankalinmu. Kun ga su masu sarauta ne, masu sarauta ne. Akwai mai girma Ɗan Buran Zazzau, Alhaji Muhammadu Sani Sha'aban, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗannan bayin Allah tare da wasu mutane ma da dama sun kikkira ni akan wannan abu, kuma wannan shine yan'uwantaka ta musulunci. Kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, yan uwa, ko gobe kuka ji mun yi kuskure, ko mun yi komai kankantanka, gaya mana, mu yan adam ne, za mu iya daidai, za mu iya kuskure. Inda kuma duk muka yi kuskure za mu amsa. Akwai wani inyamur, ban haddace sunansa ba, yana America, yana America, amma shi ma sai da ya gaya ma wani abokinsa musulmi Bahaushe, ya ce yana bibiyan karatuttukan nan, amma wannan kalma kuskure ne. Wannan shine wantaka. Kaga ba musulmi ba ne, kafiri ne, Allah ya sa ya shi musulunci. Sunan nashi kasa sunan inyamurai akwai taurin faɗi wallahi.
Akwai wani ma a Birnin Yero, shi ma ya yi, shi ma kuma Inyamurin.
To ƴan uwa al'ummar musulmi, wannan shine adalci. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal qasdu fil faqr wal gina, tattali lokacin talauci da lokacin wadatuwa. Allah ne yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni da ya tattali lokacin talauci da lokacin wadatuwa. To saboda lokaci a nan za mu tsaya. Mun faɗa abubuwa guda biyu: al-ikhlasu fi sirri wal alaniya, al-adalu fil ghadabi war rida. Mun ɗauko na uku, wal qazzu fil faqri wal gina. Lokaci yayi. A daidai wannan lokaci ina ƙara yaba ma gwamnan jihar Katsina bisa wani ƙarin abin alkhairi da ya ƙara yi. Wannan mutumi Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Yanzu bayan ƙoƙarin tabbatar da tsaro da yake a jihar Katsina, to da limamai da ladanai, in Allah da su ma za a fara musu allura. Ku ce Allahu akbar. Kaga yanzu maganan kabli da ba a da Katsina ba fa Kaduna ba. Naga liman na kallo na. Maganan kabli da ba a da Katsina, in Allah ya da muna sa rai limamai ta tafi kenan insha Allah. Yan uwa al'ummar musulmi, a daidai wannan gaba ina kiran mai girma gwamnanmu na jihar Kaduna, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Akamanta Malam Uba Sani, akamanta in lam takunu mithlahum, ko ba za ka zama kamar su ba. Domin ma ai a wurinka ya kamata a ce an koya, domin kai da Muslim Muslim ka kai labari. Kuma ita jihar Kaduna ita ce uwar Katsina. To bai kamata a ce uwa tana koyi a wurin wa ‘ya'ya ba, sai dai ‘ya'ya su yi koyi a wurin wa, a wurin uwa. A dubi limamai da Allah da idanun basira, da idan rahama, da idan tausayi. Dubi ladanan mu mala. Wani ladana a jihar Kaduna zaka ɗauka mai da gudawa yi mala, furur zaka gan shi a firgice wallahi tallahi. Ladane na shan wuya a jihar Kaduna. Ya mai girma gwamna mal, har limaman ko limaman ma na shan wuya. Bara fara da na gaba mana Allah ramma, in layi na ja ai kowa za a zo kan shi insha Allah. Muna sa rai in Allah da nan gaba har masu wa'azi ko bayan an sallame mu kuma sai a biyo ɓangaren alarammomi. To abin da muka faɗi daidai Allah haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.